Direban babansa, mai musu gadi a gidansu, mai musu wanke-wanke, mai musu shara, wanda ake aike ya yo cefane, duk ya lissafa irin waɗannan. Kawai sai ya je wata unguwa, sai ya sai fili, ya gina gidaje guda 10.
Ya sarki.
Adadin waɗannan mutane, gina gidaje guda 10, aka yi fenti, aka sa komai na rayuwa a ciki. Shikenan sai ya zo ya gaya mun, yake ce mun, "Malam, wani abu ne na ga mafi yawa hankalin mutane baya kaiwa kai, shine irin mutanen da suke kasancewa a cikin famulan mu, ba su da rabo a cikin haƙƙin mu, amma kuma za ka ga komai Sun hidimta mana, sun ƙarar da rayuwarsu, amma wasu a gidajen haya suke, wasu da mai gidan ya rasu a ranar zaka sun kwashe kayansu, sun san da dare ya musu, so da kuma ba su da wata makoma."
Sun hidimta mana.
Yace to shine yayi wani abu ya ga cewa bari ya kyautata musu. Sai da aka zo muka je, na ga gurin ya yi kyau.
Ya sarki.
Kowa aka aje shi a nan gurin an kyautata masa. Sai ce wannan na direban mahaifina ne, ya fi shekara 40 yana tuka mahaifina a mota. Wannan na kaza, wannan shi gadi yake mana a gidanmu, har ƙarfinsa ya ƙare, yanzu ya kawo ɗansa ya dinga yin gadi. Wannan shi kuma shi yake mana cefane, wannan shara yake yi, wannan kullum zai zo da safe ya gaishe da mahaifin ya ɗan ka 1000 ya bashi ya wuce. Irin waɗannan ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara. Ranar da aka ɗebo su da familin su ko aka zo ana musu gidansu, wani waya da ya kusa suma a gurin.
Ya sarki.
Aka ce wannan gidanka ne, saboda kai ma ka cancanci a cikin arzikin da Allah ya mana, muna tare da ku, ke kina mana shara a gida tun muna yara, ake cewa iya mai shara, har ƙarfinki ya ƙare, to ga gida ki zauna ke ma da family ki ƙarasa rayuwarki a ciki. Kaga irin waɗannan abubuwan mutane hankalinmu baya kaiwa kansu. Shi yasa sai kaga mutum ya bar dukiya, a zo a yi ta rigima, yawa dan abu ma da za a wa mutum a cikin dukiyar sai ga 'ya'yansa sun ƙi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.